أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومن والاه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, ranar Asabar, 10 ga Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan 4, miladiyar Annabi Isa 2023. Alhamdulillahi, ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mu'assasatul Anwar, wanda insha Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu tashi wato daga kan ayar da muka tsaya jiya, wanda muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a cikin Alkur'ani, wanda insha Allah Tabaraka wa Ta'ala yanzu za mu tashi daga yadda muka tsaya jiya. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصائقة وأنتم تنظرون. وظللنا عليكم الغمام ثم بعثناكم من بعد ذلك
بعد موتكم لعلكم
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصائقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana hakaito mana irin ni'imomin da ya yi wa Banu Isra'ila, wanda Yahudawa da suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana bashi wannan saƙon, yana gaya wa Yahudawa wannan irin ni'imar da ya yi wa iyayensu da kakanninsu, domin me? Domin su ji su tuna ga irin butulcin da iyayensu da kakanninsu suka yi, su ma kas su yi wa Allah irin wannan butulcin, su yadda su miƙa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai, su karɓi risalan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Don haka Allah yake tunatar musu irin abubuwan da ya wa iyayensu na ni'imomi, iyayen kuma da kakanni suna kafircewa. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin jero waɗannan abubuwan da yake tunawa 'ya'yan wato waɗanda suka gabata, wanda suka zo a zamanin Annabi, Allah sai yake cewa wa idh najjaynakum, Allah tabaraka yake cewa, Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa iz qultum ya Musa, wa iz kutuna, qultum lokacin da kuka ce, ya Musa, ya Annabi Musa, Banu Isra'ila suka ce ya Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, ba za mu yi imani da abin da ka zo da shi ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ido da ido, kuru da kuru. In mun ga Allah Tabaraka wa Ta'ala sannan za mu yi imani. Fa akhazatkum as-sa'iqatu, sai tsawa ta zo ta kama ku, Allah ya turo tsawa ta halakar da su, wa antum tanzuruna, alhali kuna kallo. To wannan aya munasabar faɗanta, kamar yadda malamai suka faɗa, al-Imamu Dabari, Allah ya gafarta masa, Ya ce lokacin da Banu Isra'ila suka tuba daga bautan wannan maraƙi da suka riƙa, domin Annabi Musa ya tafi munajati da Allah a ayoyin da muka karanta jiya, wa iz wa'adna Musa 40 laylatan summa takhasumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Annabi Musa ya tafi yayi munajati da Allah na tsawon yini 40. Wannan munajati da ya tafi, Banu Isra'ila bayan Annabi Musa sai suka kama bautan ɗan maraƙi. To bayan sun kama bautan wannan ɗan maraƙi, sun zo sun tuba. Bayan sun tuba, Allah ya sa sun kashe junansu, sun tuba. To bayan tuban nan shine Allah Tabaraka wa Ta'ala sai yake cewa, sai Allah ya umarci Annabi Musa an yakhtara min qaumihi rijalan, Annabi Musa ya zaɓi wasu mazaje daga cikin jama'ansa, ya'taziruna ilaihi min ibadatihim al-ijl, wanda za su tafi da su gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, su je su ba da uzuri da ba da hanzari da mika tubansu akan bautan dan maraƙi da suka yi. Fakhtara Musa 70 rajulan min khiyarihim, Annabi Musa sai ya zaɓi mutum 70 daga cikin zaɓaɓɓun Banu Isra'ila, kama ƙala ta'ala, kaman yadda Allah yake cewa, wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga cikin mutanensa domin su zo su gana da mu. Annabi Musa ya ce musu, sumu, gaba ɗayan ku ku ɗauki azumi saboda za mu tafi mu gana da Allah. Wa tadahharu, sannan dukkan ku ku yi tsarki. Wa dahhiru thiyabakum, kowannen ku ya tsarkake tufafinsa. Fa fa'alu, Banu Isra'ila suka aikata wannan abu da Annabi Musa ya gaya musu, su waɗannan mutane 70 kenan da aka zaɓa. Falamma da na Musa milal jabali, lokacin da Annabi Musa ya kusa da dutsen da za su gana da Allah ɗin, waƙa alaihi ghamam, sai girgije ya zo ya sauka kan wannan dutsen, hatta taghashshal jabala kullahu, har sai da wannan girgijen ya rufe dutsen gaba ɗaya ba a ganin sa. Wadanal qaumu hatta idza dakhalu fil ghamami, sai da mutanen suka kusa har suka zo suka shiga cikin wannan girgijen, waqa'u sujudan, sai suka faɗi suka yi sujada. Suna faɗuwa suka yi sujada. Fasami'ullaha yukallimu Musa, sai suka ji Allah yana magana da Annabi Musa, ya amuruhu, yana bashi ga abin da zaka yi na umarni, wayan hahu, yana hana shi. Falamman kashafa an Musa, lokacin da al'algamamu, lokacin da wannan girgijen ya yaye suka gaba su ganin Annabi Musa, aqbala ilaihim faqalu li Musa, Annabi Musa da ya zo wajen su sai suka zo suka ce wa Annabi Musa wannan mummunan maganan nasa, ya Musa, ya Annabi Musa, mun ga dai ka shiga cikin girgije ka yi magana, Allah ya maka magana har mun ji, amma lan numina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah ido da ido. Ku duba ni'imar da Allah ya musu ba, a ce har Allah yana iya yin magana har su ji, amma maganan da ba sauti ba harafi, ya zamana kuma sun ji wannan maganan, amma tare da haka saboda butulci irin na Banu Isra'ila suke cewa lan numina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, muna so sai mun ga Allah kuru-kuru. Fa akhazatkum as-sa'iqatu, Allah sai ya turo tsawa mai ƙarfi, wannan tsawon ta zo ta halaka su, wa antum tanzuruna, alhali kuna kallo. Sannan sai Allah ya ce thumma ba'asnakum, bayan tsawar ta halakar da su gaba ɗaya sun faɗi sun mutu, Allah ya ce thumma ba'asnakum, sai muka ɗaga ku muka tashe ku, min ba'di mautikum, bayan da mun kashe ku, la'allakum tashkuruna, domin lallai ku gode wa Allah akan ni'imar da muka yi muku. Kun bauta wa dan maraki, mun yafe muku, kun yi kaza, mun yafe muku, kun ce sai kun ji zancen Allah, kun ji zancen Allah, yanzu kuma ku ce kuna son ganin Allah. Domin shi Allah la tudrikul absar. Abinda malamai suka tafi cewa shine duk wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a nan duniya ba zai yi ya ga Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne wanda ya ga Allah a nan duniya, ya ga Allah da idansa, ya ga Allah da jikinsa, ma'ana idan annabi da jikin annabi. Amma duk wanda ba manzon Allah ba, abin da Allah ya gaya mana, la tudrikuhul absar, al ido baya iya riskan Allah. Tare da cewa malamai sun samu saɓani, shin ana iya ganin Allah a nan duniya? Wasu suna tafiya hatta gani da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, suna tafiya akan cewa manzo Allah ba Allah ya gani ba, kamar hadisin na Aisha da yake cewa nurun anna arahu. Amma irin su Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, su abin da suka tafi, an tambaye shi shin manzo Allah ya ga Allah? Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya ce ra'ahu ra'ahu ra'ahu, lallai manzo Allah ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah, har sai da ya suma. Malaman musulunci sai suka rabu gida biyu, wasu suka tafi cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah a nan duniya ba sai a lahira, wasu kuma suka tafi lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah a nan duniya, kuma wannan shine ra'ayi mafi inganci.
Daga ciki Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana karfafan wannan ra'ayi, yana cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da idansa, ya ga Allah da jikinsa, annabi bai canza ba. Duk wani zancen da ake cewa annabi bai ga Allah ba, ya ce wara'a wara'i, yana bayan bayana. To su Banu Isra'ila, Annabi Musa shi kansa ya nemi ya ga Allah. Qala rabbi arini anzuru ilaik, Allah ka nuna min kanka in ganka. Allah sai ya ce lan tarani, ba za ka samu daman gani na ba, walakin unzir ilal jabali, amma ka kalli dutsen nan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, idan dutsen ya tsaya a yanda yake to zaka ganni. Falamma tajalli rabbuhu lil jabali, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tajalli ya bayyana wa wannan dutsen, ja'alahu dakkan, sai wannan dutsen ya farfashe ya dagargaje, wa kharra Musa saiqa, shi kuma Annabi Musa ya fada sume. To kaga a nan Annabi Musa ya ce arini anzuru ilaik, Allah ka nuna min kanka in ganka. Allah amsan da ya bashi sai ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba. Allah bai ce lan ura, ba a gani na ba. Da Allah ya ce ba a gani na, da shi kenan ba wanda zai ga Allah, ko annabi ko wani. Amma Allah sai ya haramta ganin a iyakan Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam. To Banu Isra'ila, wannan ni'imar da suka nema da Allah ya musu na jin magana, sannan suka nema suka ce suna son su ga Allah, to babu wanda yake iya ganin Allah hakikatan in ba manzo Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne yake da kuwa wacce take da ƙarfi na ruhaniyar da babu wanda zai iya ganin Allah a wannan kaifiyar sai manzo Allah. Sai ya sa manzo Allah ya je Isra'i da Mi'raji. Ɗaukan manzon Allah da aka yi aka tafi da shi tun daga masallacin haramin Makka har aka tafi da manzo Allah Kudus, sannan aka haura buraka ta ɗauki manzo Allah ta hau sama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya je ga Allah. To a wannan lokacin inda zaka auna annabi da bashariyarsa, zaka ga bashariya ta kau daga jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka'ida shine, ko a nan a ilimi na scientific, abin da ya fi komai sauri a sanin mu yanzu shine haske. Haske shi ya fi komai sauri, saboda abin da suka faɗa sun ce haske yana iya yin tafiyar da an ce ko kilomita miliyan 22 per second, haske yana iya yin wannan tafiyan. To kaga in za a ɗauki jikin ɗan adam, ko mota ce yanzu tana gudu, sai a sa ka ta waje, a sa hannunka, a ce motar tana tafiya a 100 ko tana tafiya a 180, zaka ji hannunka yana ƙoƙarin karyewa, jikinka ba zai iya ɗaukan wannan ba. To ballantana tafiya haske wanda gudunsa ya shige duk yanda kake tunani. To ashe zaka gane manzo Allah da ya Isra'i da Mi'raji ya hau sama ya je yayi wannan tafiyar, zaka gane tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tafiya ne da irin jiki irin namu na bashariya ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, ba mala'ika ba ne, amma Allah ya yi tafiya da shi da wani irin yanayi. To muhallu shahid a nan shine Banu Isra'ila, Allah sai ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum, sai muka tashe ku bayan kun mutu. To tambaya za ta taso ana, shin mutum ya mutu ya dawo yana yiwuwa? Misali mutum ya mutu, bayan ya mutu sai a gan shi? Na'am, yana yiwuwa. Dalili shine gashi Alqur'ani ya faɗa, Banu Isra'ila sun mutu, fa akhazatkum sa'iqatu wa antum tanzurun, tsawa ta zo ta kashe su suna kallo. Thumma ba'asnakum min ba'di mautikum, Allah ya ce bayan kun mutu kuma sai muka tayar da ku a nan gidan duniya. To wannan shi zai baka dalili mai ƙarfi na malaman musufaye, Allah ya saka musu da alkhairi, da suke cewa suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi a gan shi, wasu suna inkari, shin zai yi a ga manzon Allah mutumin da ya rasu? To ai kaji matsalar, sai ka ce mutumin da ya rasu, ka sa annabi a sahun kowa da kowa. Amma da ka fahimci manzon Allah ba mutum ne kaman kowa ba, ba za ka ce mutumin da ya rasu ba. Za ka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanzun ne min kunuzillahi. Tunda saboda me, in dai Banu Isra'ila za su mutu Allah ya tashe su a gansu, ba abun mamaki dan sayyidina Rasulullahi manzo Allah ya rasu kuma annabi ya tashi an gan shi. Har yau ana ganin manzo Allah, har gobe ana ganin manzo Allah. Kuma in Allah ya buɗe maka ka riƙe salati da kyau, musamman salatul fati, wallahi zaka gan shi. Akwai malamanmu da dama da sun ga annabi kuru-kuru. In ka ce ba a ganin wanda ya mutu, wanda ya mutu ya kare, a kai ne baka gani, kai ne baka gani. Amma in dai Banu Isra'ila za su mutu a gansu, to wannan ba abun mamaki ba ne. Sannan kuma aka ga shi kansa Annabi Musa, manzo Allah lokacin da zai Isra'i da Miraji ya ce na shige kabarin Annabi Musa, kabarin yana indal kasibil ahmar, wajen wani jarrairayi.
Manzo Allah sai ya ce sai na ga Annabi Musa a cikin kabarinsa, qa'imun yusalli, ya tsaya a cikin kabarin yana sallah. Manzo Allah da ya shiga Baitul Maqdis cikin masallaci sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa annabi ya haka kamar yadda yake ana kallon gabar, ya ce Allahu akbar. Manzo Allah sai ya haka kamar ya ga wani abu a bayansa, ya dan juya, yana ƙara juyawa. Manzo Allah a hadisin Muslim sai ya ce fa iza bin nabiyina ajma'ina yusalluna wara'i aw kama qala mimma hadha ma'anahu. Manzo Allah ya ce sai ga annabawa gaba ɗayan su, annabawan Allah dukkan su tun daga kan Annabi Adamu har zuwa ƙasa. Manzo Allah ya ce sai na juya kawai na gansu sun yi sahu a baya na za mu yi sallah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matacce ne ko rayaye a lokacin? Rayaye ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya gani annabawa su matattu ne ko ba matattu ba? Matattu ne. Annabi ya gansu, ashe shi ma manzo Allah zai yi a gan shi. An fahimci wannan saboda gashi ya ga yan uwansa annabawa kuma a hadisi ingantacce. Dan haka ma sai ya gaya maka karara, sai ya ce maka man ra'ani fil manami fasayarani yaqzatan, duk wanda ya ganni in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, manzo Allah ya ce fasayarani yaqzatan, wata rana sai mun yi kuru kuru sai ya ganni kafin ya je lahira. Karka ce ana nufin a lahira ne za a ga manzon Allah, ba a lahira ba ne, saboda a lahira da kafiri da fir'auna da mushriki kowa zai ga annabi, kowa zai ga annabi a lokacin. Ashe girman da falalan tana cikin a ga manzon Allah ne a nan duniya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka kar a yi inkari, ba cewa aka yi in an ga annabi annabi ya zama Allah ba. Annabi yana nan a bawan Allahnsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka yadda Allah zai iya, yanda Allah ya tayar da banu Isra'ila gashi sun mutu, Qur'ani yana gaya mana. To ashe annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai iya tayar da shi ka gan shi ku yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ka mutu. Allah zai iya yin haka, saboda Allah ya ce wa banu Isra'ila summa ba'asnakum min ba'di mautikum, mun tayar da ku bayan kun mutu, la'allakum tashkuruna, dan lallai ku gode wa ni'imar da na yi muku. To a nan abu na biyu shine, a bayan Allah sai ya ce la'allakum tashkurun, dan lallai ku gode. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ga bayinsa shine manzo Allah ya ce inna Allah idza an'ama ala abdin yuridu an yara athara ni'matihi alayhi. In Allah yi wa wani bawa ni'ima, yana son Allah ya ga asarin ni'ima ta hanyar yawan godiya. Duk wanda ka ga kayi mai kyauta, walillahi almasalul ala, ba da Allah muke ba, walillahi almasalul ala. Mu ɗauki misali a yamu yamu, yanzu kawai in zo kai min kyauta, amma in kai min kyauta sai in ki in gode maka in tafi. Gobe ma in zo kai min, in ki in gode in tafi. Jibin na zo ba za ka bani ba, saboda kana buƙatan in gode maka. To babu wanda yake son a gode masa akan ni'ima irin Allah. Ni'iman lafiya ne in ya baka ka gode, ni'iman arziki ne in ya baka ka gode, ni'iman yaya in ya baka ka gode, ni'iman mata in ya baka ka gode, ni'iman dukiya, komai Allah ya maka yana son ka gode masa. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala, zaka ji wani mawaki yana cewa, Kalsum bin Amr ya ce falau kana yastagni an shukri majidun li'izzati mulkin aw uluwi makani lama amara Allahu al-ibada bi shukrihi fa qala shkuru li ayyuha thaqalani. Haka wannan mawaƙin ya ce falau kana yastagni an shukri majidun, da wani mai girma zai iya wadata ya ce baya son a gode masa, li'izzati mulkin, saboda ɗaukakan mulkinsa, aw li'uluwi makani, ko saboda ɗaukakan darajarsa, lama amara Allahu al-ibada bi shukrihi, da Allah bai umarci bayinsa ya ce ku gode min ba. Faqala shkuru li, Allah ya ce ku gode min, ayyuhas saqalani, ya ku halittu na aljanu da mutane. Sannan zaka ga dukkan abin da yake tabbatar da annabawa gaba ɗayansu, in Allah ya musu ni'ima zai umarce su da su gode masa. Allah da ya yi wa Annabi Sulaimanu ni'ima, ya yi wa babansa Annabi Dawud da ni'ima, Allah zaka ji ya ce imalu ala Dawud shukura wa qalilun min ibadiyash shukur. Ku yi aiki yanda ya kamata ya ku iyalan Dawuda don ku gode wa Allah. Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina masu gode wa ni'imar Allah. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala dama ya sifanta dukkan 'yan adam, shedan mazargin da ya yi amfani da shi yana so ya ratayo mu, shine yana so ya ratayo mu ta hanyar rashin godiya wa Allah. Zaka ga Allah yana faɗa mana cikin Alƙur'ani, summa la'atiyannahum min baini aydihim. Shedan ya ce lokacin da aka kore shi daga aljanna, sai ya ce wa Allah, to ka jinkirta mun, kar ka kashe ni har sai ranar tashin kiyama. Allah ya ce masa to ka tafi, zan jinkirta maka har sai ranar tashin kiyama. Shedan sai ya ce in kuwa ka jinkirta min, to zan zo wa bayinka Min baini aidihim, a gaban su za su tarar da ni, wa min khalfihim, a bayan su za su tarar da ni, wa an aimanihim, hannun daman su in sun juya sai sun ganni, wa an shama'ilihim, hannun hagun su ma in sun juya sai sun ganni. Wala tajidu aksarahum shakirina. Yace sai na tabbatar bayin kaɗin nan mafi yawancin su ba za ka samu suna gode maka ba. Daka duk wanda kaga baya gode wa Allah akan ni'ima, Allah ya mana ni'ima, ni'imar Annabi Muhammadu, ni'imar Alqur'ani, ni'imar musuluncin kansa, ni'iman abubuwa da yawa Allah ya yi mana. Daka Allah yana buƙatan ya ga mun gode masa akan wannan ni'iman. Allah yana faɗa wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce la in shakartum, in kun gode wa ni'imar da na yi muku, Allah ya ce la azidannakum, ni kuma zan ƙara muku. Kuɗi ne Allah ya baka, gode, zaka sha mamaki. Kana gode wannan kaman ka buɗe wa kanka wata ƙofar da za ta ƙara jawo maka fatahi, yayi ta zuwa maka, ƙari yayi ta zuwa maka. Allah ya ce wala in kafartum, amma in kuka kafirce, kuka ki ku gode wa ni'imar da na muku, to na yi muku tanadin wani abu daban, inna azabi la shadid, azaba ta tana da raɗaɗi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa Annabi Ibrahim, yana sifanta shi yana cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah kai ga Annabi Ibrahim ya ce lallai Annabi Ibrahim ya kasance shi kadai dinsa, Annabi Ibrahim al'umma ce qanitan lillahi, wanda yake da godiya da yalwar zuciya da bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim walam yakun minal mushrikin, bai daga cikin mushrikai. Shakiran, koyaushe zaka samu Annabi Ibrahim mai yawan godiya ne, li an umhi, wa ni'imomin da Allah ya yi masa. Saboda yawan godiyan nan Allah ya ce ijtabahu, sai Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, ya shiryar da shi ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Kai ma in kana son shiriya zuwa hanya madaidaiciya, ya zamana kana gode wa ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. النبي سليمان ko lokacin da ya zo aka bashi labarin Sayyida Bilqis, ga ta can mutanenta suna bautar rana, amma tana da wani babban kujera, arshun azim. Annabi Sulaimanu sai ya ce wa zai ɗauko min wannan kujerar nata? To kusa Annabi Sulaimanu yana mulki aljanu, yana mulkin tsuntsaye, dabbobi, duka suna ƙarƙashin sa ne. Wani aljani ya ɗaga hannu ya ce ni zan ɗauko kujerar. Aka ce to akwai wani bawan Allah a wajen wanda shi ba aljani ba ne, yana da ismullahi la'azam. Sai ya ce ni zan kawo maka gadan nata kafin ka buɗe ido, ka kifta ido, fatan idon ka yi ƙasa yi sama. Aka ya ce zan ɗauko maka. Yana ɗauko Annabi Sulaimanu gadan Bilkisu, kujerar mulkinta, sai ya gadan gashi a gabansa. Annabi Sulaimanu sai ya ce to wannan liyabluwani rabbi, Ubangiji ne yake so ya jarrabe ni, a ashkur, zan gode masa akan wannan ni'imar da ya bani, am akfur, ko zan kafirce masa. Wa man shakara fa inna ma yashkur li nafsi, in ka gode to kanka kake godewa, amma wa man kafara, duk wanda ya kafirce da ni'iman Allah, fa inna rabbi ganiyun karim, dama Allah mawadaci ne kuma yana da karamci. To shine Allah yake gorantawa Bani Isra'ila akan ni'iman nan, yake cewa summa ba'asnakum min ba'di mautikum, Bani Isra'ila mun tashe ku bayan mutuwanku, la'allakum tashkurun, dan lallai ku gode wa ni'imana. Da ka yin wa a koyi godiya wa Allah. Alharakatu was sakanatu kulluha alhamdulillah. Duk abin da ka samu kanka ka dinga gode wa Allah a ciki. In kuma bala'i ne, in ba za ka iya jurewa ba, to kai ta roƙon Allah, Allah ya fitar da kai. Maulana Shehu Ibrahim yana da wani baiti yana cewa Ahmadu rabbi fi halata sarra'i shukri lahu fi halata darra'i la shukra man ya'budu rabbahu ala harfin fa in wa in kama qad nazala. In ji Shehu Ibrahim ya ce Ahmadu rabbi, ina gode wa Ubangiji na, fi halata sarra'i, in ina cikin halin farin ciki zan gode wa Allah, wa fi halatar darra'i, hakan ina cikin matsatsi da kunci zan gode wa Allah. La shukura man ya'budu rabbahu ala harfin, bana gode wa Allah irin godiyan wanda yake bautawa ubangijinsa a gefe, fa in wa in kama qad nazala, kaman yanda Allah ya saukar da aya cewan wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin ɗin nan. To wannan ayar ita ce Shobaran yake magana akai. Allah sai ya ci gaba da cewa daga cikin nemomin da yau Banu Isra'ila sai ya ce wa zallalna alaikumul ghamama. Ka karanta shi? Bismillah.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Wato a duniya bayan annabawan Allah ba mutanen da Allah ya musu ni'ima irin Banu Isra'ila, amma suka zamanto tatattun fajirai irin Banu Isra'ila. Duk ni'imar da baka zato, abin da bai yiwuwa sai an fita an je an nema. Kai yanzu kana son ka ci abinci, waye zai shigo cikin masallacin nan ya zauna ya ce Allah ina jin yunwa? Sai ka fara misali tuwo tuwo, shinkafa shinkafa, sai ka ga sun sauko daga sama. Akwai? Kaga ba zai yiwu ba. Amma su Banu Isra'ila saboda ni'imar da Allah ya musu, abin da zai ba ku mamaki, sai da ya zama na abinci ake saukar musu daga sama, abinci ake saukar musu daga sama suna ci. Sai da ya zamana Allah Tabaraka wa ta'ala yana musu rumfa da girgije, rana ba ta taba su. To dalili wannan abin da yanda Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamama, Allah ya ce muka saukar muku, muka yi muku rumfa alghamama da girgije. Lokacin da Banu Isra'ila suka zo suka saba wa al'amarin Annabi Musa, da Allah ya fushi da su, sai Allah ya sa su suka ruɗe, sai suka shiga cikin ɗimuwa, abin da ake kiran shi atti ɗimuwa. Sai ya zama na mutum in yana cikin anguwan nan, misali kamar cikin anguwan nan, sai ya zama na in yana so ya fita cikin gari ya je Muda Lawal, sai ya je bakin gate ɗin anguwan nan sai ya gan shi ya dawo farko, sai ya dawo farko, sai ya gan shi ya dawo ƙarshe. Kayi kayi ka fita daga anguwan ka kasa fita. To abin da Allah ya banu Isra'ila kenan, saboda sun kafirce masa, Allah sai ya sa su a cikin ɗimuwa, sai suna ta tafiya, su je nan su dawo, su je nan, duk yanda suka yi sai su ga sun dawo farko. Sai da suka yi shekara 40 a haka, ba su san gabar ba, ba su san yamma ba. In sun yi gaba su dawo baya, in sun yi baya su dawo gaba. Haka Allah ya sa su a cikin rudu. To suna cikin wannan rudin da suka sha wahala, Annabi Musa sai ya roki Allah, ya ce Allah, mutanen nan sun sha wahala, a taimake su ya Allah. Allah sai ya ce to wazallalna alaikumul ghamama, sai muka saukar muku da giragizai suna muku inuwa. Bayan mun saukar muku da giragizai, abinci ma sai muka ce sai ba za ku je ku nemo da kanku ba. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, sai muka saukar muku da almannu. In an ce almannu shine darba na zuma, zuma da zaka ganta mai kyau, a kwaba ta da wani abu a dinga lasa, ko a sa ruwa a cikinta a gauraya a dinga sha. Wassalwa, Allah ya ce muka saukar muku da tsuntsun salwa, wanda tsuntsun salwa nan da an yi yayin sa a garin nan ko ana ta sayarwa, kaga mutane suna gasawa, yana nan kaman tattabara haka yake dan madaidaici. To wannan tsuntsun Allah ya dinga saukarwa da Banu Isra'ila daga sama gasasshe, da zuma darbatta aka dinga saukar musu. Allah ya ce kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga ɗaɗaɗan abin da muka azurta ku, wa ma zalamuna, amma ku sani ba ku zalunce mu ba da kafircewa ni'imomin da kuka yi, walakin kanu anfusahum yazlimuna, su waɗanda suka kafirce Bani Isra'ilan nan sun kasance kansu suke zalunta, ba su zalunci Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah ya ba mu daman gode wa ni'imominsa. Bismillah.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz qulna adkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan Banu Isra'ila suna cikin wannan ɗimuwa, Shekara 40 ba su san yadda suke ba. A shekara na 40 sai Allah ya yaye musu wannan ɗimuwan. Sai ya ce musu, to ga wani gari nan Baitul Maqdis, ku je ku shiga cikin garin. Idan kun shiga, ku je ku yi ta ibada kuna gode min. Ku gane azabar da na sa kuɗin nan ya kamata ta koya muku darasi. Allah sai ya ce wa iz, ku tuna lokacin da kulna muka ce muku, udkhulu hadhihi alqaryata, ku shiga cikin wannan garin, alqarya Baitul Maqdis kenan. Idan kun shiga ciki, fakulu minha, ku ci daga daɗaɗan abubuwa da muka azurta wannan garin, haisu shi'tum ragadan, abubuwan da duk kuke so gashi nan a wannan gari, ku ci. Wadkhulul baba, amma in za ku shiga kofan garin, ku shiga kofan sujjadan, kuna masu yin sujada ma na godiya wa Allah. Ka san ni'ima ta same ka, akwai abin da ake kiran shi sujudu shukuri. Sujudu shukuri shine idan wani ni'ima ta same ka, kana so ka yi wa Allah godiya, za ka iya faɗuwa ka yi sujudu shukuri. Ba sharaɗi ba ne ka kalli gabar, ko a cikin ɗakinka ko a kan gadonka, kawai dai ka yi sujada domin ka yi wa Allah godiya. To Allah ya ce wannan ni'imar da muka muku, wadkhulul baba, ku shiga wannan kofan sujadan kuna masu sujada. Idan kun shiga, wa qulu hittatun, ku ce Allah ka yafe mana laifuffukan mu. Idan kun faɗa haka, Allah ya ce naghfir lakum khatayakum, mu kuma za mu yafe muku wannan laifuffukan naku. Wa sanazidul muhsinina, za ma mu ƙara kyautatawa akan wanda suka ƙara kyautata ibadansu, suka ƙara kyautata halinsu. Allah ya ce mu ma za mu ƙara kyautata musu. To amma da yake Banu Isra'ila, ku duba bayin nan, a saukar muku da abinci daga sama, ku shekara 40 kuna cikin ɗimuwa, ba ku san yadda kuke ba. Abin da ake nema in kun shiga garin, ku gode wa Allah, ku yi sujada, ku ci gaba da bautawa Allah. Da suka tashi, Allah ya ce in za ku shiga ku ce hiddatun, Allah ka sarayar da laifinmu, ka gafarta mana. Abin da ake nema kawai su faɗa kenan. Sai Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahu. Su waɗanda suka zalunci kansu ɗin nan sai suka canza. Fa baddala alladhina zalamu, waɗannan azzalumai da suka zalunci kansu sai suka canza qawlan, abin da aka ce su faɗa, suka faɗi wani abu ghayra alladhi qila lahum, wanda ba shi aka ce su faɗa ba. Da suka tashi za su shiga garin, Allah ya ce su shiga suna sujada, sai suka dinga shiga da baya baya haka, suna tafiya suna dafa hannunsu, suna jan duwawunsu a ƙasa, suna jan duwawunsu a ƙasa, suna faɗan wasu maganganu wanda ba shi aka ce su faɗa ba. Ku duba irin kafirci irin na Banu Isra'ila. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, to tunda suka yi, Allah sai ya ce musu fa anzalna ala alladhina zalamu, mu kuma sai muka saukar akan waɗanda suka zalunci kansu ɗin nan. Me muka saukar musu? Rijizan, wani irin azaba. In an ce arrijizu, wato azaba iri biyu ne. Akwai azaba wanda yake zaka iya turewa, akwai azaban da ba za ka iya turewa ba. Azabar da zaka iya turewa ita ce azabar da yanzu misali wani ya zo zai mare ka, zaka iya yin haka ka tare, an gane? Ko ka ga misali wani abu ya biyo ka zai cutar da kai, zaka iya gudu, kaga wannan ka tura azaban. Ko maciji, Allah ya kiyaye, zai sari mutum, zaka iya ture shi, haka ne? Amma akwai azabar da ba za ka iya turewa ba, kamar me? Kamar annoba, a ce amai da gudawa ya barke yanzu, akwai inda za ka yi ka tsayar da shi? Wannan baka da hannu a cikin kawo shi, haka ne? Akwai wanda za ka samu kuma misali a ce ruwan sama da guguwa da iska ya zo, shi ma akwai inda za ka yi ka tsara wannan azaban? Ba inda za ka yi ka tsare. To irin azabar da mutum ba zai iya tsarewa ba, ita Allah ya saukar musu, ita ce arrijizu. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i. Allah ya ce muka saukar musu da wani irin azaba mai raɗaɗi daga sama. Azaba ita ce aka sako musu wani irin annoba ta kwalara. Ana maganan cewa a rana ɗaya sai da aka samu mutum 80,000 sun mutu a cikinsu, 80,000 a rana ɗaya, saboda azabar da Allah ya saukar musu. Allah ya ce rijizan minas sama'i, azaba daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda irin na fasikanci da suka yi. To wannan shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce na'am.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya musu irin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Garin da za su shiga, kun ji abin da suke cewa, ga mala ya kawo, ya ce da za su shiga garin suna jan Ja da baya a zaune, maimakon su ce hiddatun, Allah ka gafarta mana laifinmu, sai suka dinga cewa habbatun fi sha'ira, habbatun fi sha'ira, ƙwaya a cikin kwasfanta, ƙwaya a cikin. Kawai ka duba yin iska, zunzurutun rashin godiyan Allah. Kai yanzu Allah ya ce zai saukar maka abinci daga sama, alaji, ba sai ka zauna kawai ka kama shagalinka ba? Buhariyan nan ma ajita kaga ai, kun ga ai Buhariyan na ai ba za a ji ta ba, ba wani batun Buhariya inda Allah zai saukar da abinci daga sama. To amma sai dai mu al'umman manzo Allah, saboda gata, Allah ya gaya mana cewa duk abin da za mu yi, mu yi tawakkali, sannan kuma mu riki sababi. Tawakkali shine duk abin da zaka samu ka sani ba abin da zaka iya samu sai wanda Allah yadda zaka samu. Amma kuma kar ka zauna a ɗaki kana cewa Allah ban kuɗi, ban kuɗi. A abin da ake so, ka fita ka je ka nemi kuɗi, sannan kuma sai zuciyarka ta kudirce kuɗin nan ba wanda zai bani sai Allah. Kaga ka fita ka nema, sannan ka yi tawakkali. Wani mutum ya zo a zamanin Sayyidina Umar ko ya ga ya ce raƙumin nan nawa barin sake ta. Sai na Umar ya ce za ka sake raƙumin ka? Ya ce a zan sake ta kawai, na yi tawakkali Allah zai kare ta. Ya ce suna wannan abin da ka yi tawakkuli, ba tawakkali ba ne. Ya ce a aqilha wa tawakkal, ka ɗaure ta tukunnan, ka ɗaura raƙumin, ka ɗaure ta tana tsaye, sai ka ce to yanzu na yi tawakkali barin batta. Amma in ka sake ta kan guduwa za ta yi. Wannan ba tawakkali ba. Da haka musulmi ana son bambancin mu da kafirai kenan. Su kafirai da suka tashi sai suka ce ba abin da Allah zai iya yi, komai ka gani sai in kai kai wa kanka. In kana son ka ga biyu, sai dai ka haɗa ɗaya da ɗaya sai ya baka biyu. Sai suka ce ba hannun Allah a ciki. In kaga ka samu lafiya, kai ka nema wa kanka. In kaga ka samu kuɗi, kai ka sama wa kanka, Allah ba zai iya maka ba. Abin da kafirai suka yi kenan. Sai suka fada a wadin shirka, a kogon shirka. Su kuma musulmai da suka tashi sai ana neman su haɗa abu biyu, sai suka ce a'a, mu mun yi tawakkali, mun tsaya, Allah ne zai mana kaza. An ce ka koyi yanda ake haɗa mota, mu mun tsaya, Allah ne zai kula da mu. Ka koyi yanda ake haɗa wato makamai don kare kanka ga arna da za su kawo maka farmaki, a mu Allah ne zai kare mu. Sunan wannan abun tawakuli ba tawakkali ba, saboda baka yi riko da sababi ba. To shi musulmi abin da ake so, ka yi riko da sababi, sannan bayan ka yi riko da sababi kuma sai ka dogara ga Allah, ka yi tawakkali, ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai kare ka. Hatta annabawan Allah suna riko da sababi. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul satulu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababan fa atba'a sababa. Hatta su annabawa suna bin sababi. Da haka musulmai ya kamata mu yi riko da sababi. To waɗannan wato mushrikai, ko ce waɗannan Banu Isra'ila waɗanda suka kafirce wa ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara tuna musu wani ni'ima, sai ya ce wa izistasqa Musa li qaumihi. Suna cikin wannan shekara 40 ɗin da suka ruɗe, ba su san yadda suke ba, ba ruwa, ga abinci kuma an saukar musu, suna buƙatar ruwa. To istasqa Musa li qaumihi, Allah ya ce ku tuna lokacin da Annabi Musa ya nemi shayarwa, ya nemi ruwa, Allah ka ba mu ruwa mu shani da waɗannan mutanen. Wasu riwayoyi ma suna cewa Annabi Musa kaman a cikin wannan shekarun ɗimuwan shekara 40 ɗin, a lokacin Allah ya karɓi rayuwansa, a lokacin Allah ya karɓi rayuwansa. To shine Allah ya nemi Allah ya shayar da su. Faƙulna, Allah ya ce sai muka ce idrib bi asakal hajar, ga dutse can, kurman dutse, je ka bige shi da sandanka. Da Annabi Musa ya ɗauki sandansa ya je ya bigi wannan dutsen, famfajarat min husnata asharata aina, sai idan ruwa 12 suka bulbulo daga cikin dutsen. Dutsen kawai sai ya fitar da ido ido na ruwa guda 12, sai yana ta turo musu ruwa, yana ta turo musu ruwa. Dama su kuma Banu Isra'ila din an raba su ƙabilu 12 ne, ƙabilu 12, kowace ƙabila sai ta ɗauki idan ruwa guda ɗaya. Ya zama na a wannan lokacin kowace ƙabila daga jikin dutse, dutse ya zama kamar famfo, shi yake fitar da ruwa. Kun ga wannan ai babban mu'jiza ce Allah ya musu. To amma bari ku ji wani abin mamaki. Al'umman manzo Allah, Annabi Musa gashi babban mu'jizarsa ya daki dutse da sanda, dutsen ya fitar da idan ruwa guda 12. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi, shi abin mamaki, da aka je yaƙi mutane 1000, sama da 1000 suna buƙatar ruwa, kishi ya dame su. Manzo Allah sai ya ce a kawo waye yake da ruwa guntu. Aka samu wani mai ruwa guntu, sai ya kawo a cikin ƙwarya. Manzo Allah da ya kai sa hannunsa mai albarka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cirewa sai ga yatsun manzo Allah sun zama kaman famfo suna fitar da ruwa sallallahu alaihi wasallam. Ku duba abin mamaki, shi Annabi Musa dutse ne yayi Yake ya buge shi yake fitar da ruwa. Shi kuma Annabi Muhammadu yatsunsa ne suka zamanto sai da mutane sama da 1000 suka sha yatsun Annabi Muhammadu suna fitar da ruwa. Ina irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yasa zaka ji Sayyidina Umaru shi kansa yake faɗa a lokacin da ya tsaya yana huɗuba na na'ayin manzo Allah, ya ce la in kana Allahu a aɗa Musa hajaran tanfajiru minhu al-anhar, idan Allah ya ba Annabi Musa dutse da dutsen yana iya fitar da ruwa daga cikinsa, sai ya ce fa ma za ka bi ajaba, wannan ai bai fi abin mamaki ba, minal ma'i izna ba min baini asabi ka sharifa, ga ruwa yana bulbulowa daga yatsunka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la in kana Allahu ata Sulaiman ar-rih, idan Allah ya ba Annabi Sulaimanu iska da za ta iya ɗaukansa ta yi tafiyar wata ɗaya a safiya ko ta yi tafiyar wata ɗaya a yamma, ya ce fa ma za ka bi ajaba min al-buraqi hina saraita wa utta wa sallaita lailataka bil aqsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa, Annabi Sulaimanu shi iska aka bashi, in ta ɗauke ka tafiyar wata ɗaya sai ta yi ta cikin safiya, tafiyar wata ɗaya sai ta yi ta cikin yamma. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ɗauke shi a buraka sai da ya je Baitul Maqdis, da ya je Baitul Maqdis sannan ya hau sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ya je gurin da babu sama, babu ƙasa, babu komai, babu kowa, babu ma babu ita a gurin sai Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah suka yi munajati da Allah. Sannan duka a wannan abun manzo Allah kuma ya dawo, hatta ɗumin shimfiɗarsa da ya tashi ma bai huce ba, duka a ɗan wannan tsakanin. To wannan ne fa abun mamaki ko na Annabi Sulaimanu. To haka sayyidina Rasulullah yake. To shine Allah yake gaya musu mu'jizar Annabi Musa nan. Allah yana ce musu fanfajarat min husnata asharata aina, sai dai zamana an samu idan ruwa 12 sun bullo daga jikin wannan dutsen. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kowace kabila daga cikin Banu Isra'ila sun san gurin da ya kamata wani idan ruwa za su je su tsaya su sha wannan ruwan. Allah ya ce kulu, ku ci daga abin da muka baku na almannu was salwa, darban zuma da wannan tsuntsuwar salwa din, washrabu, ku sha daga wannan ruwan da muka fitar muku daga jikin dutse. Duka wannan abin min rizqin lahi, arziki ne daga Allah. Wala ta'saw fil ardi mufsidina, kar ku yi ta yada badala da fasadi a bayan ƙasa, kuna ta yin barna. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وإسائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. To Banu Isra'ila, wato ni ina ganin a duniya ba taɓa shedanu irinsu ba masu bijirewa ni'imar Allah. Allah ku ji abin da yake ƙara faɗa, sai yana tuna musu wa iz qultum, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, ya Musa, lan nasbira ala da'amin wahidin, mu fa abinci ɗaya ya ishe mu, ba za mu iya haƙuri ba. Kun san wani abinci ne? Abincin fa da ake saukar musu daga sama ɗin, Zuma da wannan gasasshen naman da dutse da yake fitar musu da ruwa. Banu Isra'ila kawai sai suka buɗi baki suka ce lan nasbira ala da'imin wahidin, ba za mu iya haƙuri da abinci ɗaya ba, mu fa ya ishe mu. Fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana, ya fitar mana mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take fitarwa. Ma'ana a bar mu mu je mu noma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abin akwai ya shige hankali. Wallahi la tukazzib, innal Yahuda ma'ashirul lu'ama'u, tsinannun mutane ne na gidigat. A saukar maka da abinci daga sama. A yanzu kai kaga ku da mu ne a wannan zamani na Buhariyan nan, da Allah da Annabi, da mu je mu sayi buhun shinkafa 40,000 da saukar mana, ko da ba yar gwamnati bace daga sama, wanne za mu zaɓa? Kaga ai ka san wanda zaka zaɓa. To amma ka duba abin da ake saukar musu, zuma darba, ba kuma zuma irin ta duniya ba fa, tunda an ce daga sama aka saukar, ana nufin zuma aljanna ita ake saukar musu. Amma saboda butulci irin na Bayahudi, da yake Bayahude Bayahude ne ba miyagi, kawai sai suka ce mu wannan abincin ya ishe mu. Fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Allah, yukhrij lana, ya fitar mana mimma tumbitul ardu, abin da ƙasa take fitarwa, mu je mu noma. Me muke buƙata? Suka ce muna son abin da muke buƙata ɗin nan, wato suka ce wato min baƙaliha, daga dukkan waɗansu abubuwa na kaman irin su na'ana'a, su ganyen albasa, su ne ake kiransu da albaqulu. Kaman irin waɗansu abubuwa, ganyayyaki, kabeji, latas, su ne ake kiransu albaqulu. Wa qithaiha, sannan kuma Allah muna roƙo, ka roƙa mana Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar mana da cucumber. An san cucumber ai, wannan da aka gan shi kore haka ɗin nan, wani ɗan dogo green, wanda in mutum yana cinsa yana ƙara ƙarfin ido sosai. To suka ce su sun fi gamsuwa da wannan, a fitar musu da shi. Sannan kuma bayan wanne, wa fumiha, a fitar mana da tafarnuwa. Wasu suka ce alfumu ana nufin sha'ir, alkama, amma kuma tafsirin da ya fi inganci wanda jamhur suka rataya akai shine tafarnuwa, saboda mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci albasalu a gaba, akwai albasa. Wato shine wa fumiha, da tafarnuwa, muna son tafarnuwa. Wa adasiha, da akwai al'adas, wani abu ne za ka gan shi kaman gyada, yawanci abinci ne na Larabawa, mu a nan ba fiye samun sa ba, shine ake kiransa al'adasu. Wa adasiha, sannan wa basaliha, a fitar mana da albasa. Albasa dai da muka sani, kalman albasa ba kalman Larabci, ba kalman Hausa ba ne, kalman Larabci ne. Kun san dama Hausa ta saci kalmomi da yawa, ana maganan cewa kalmomi kashi 70 na Hausa duk kusan su aro ne, na Larabci ne. To wannan albasa din suka ce muna buƙatan albasa. Annabi Musa ƙala sai ya ce musu atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair, yanzu za ku zaɓi a canza muku da abin da yake ƙasa da abin da yake shine mafi alkhairi? Ga abinci daga sama a saukar muku da shi, ku kuma ku ce yanzu kuna buƙatan ku je ku yi noma. Wannan wani irin rashin tunani ne. Sai ya ce to shikenan, sai ya gaya wa Allah. Da Annabi Musa ya gaya wa Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce to tunda haka kuke so, ihbitu misran, ku samu wani gari da yake kusa da ku, in dai gari ne, ku shiga wannan garin ku zauna. Fa inna lakum ma sa'altum, abin da duk kuka roƙa an ba ku, ku je ku yi ta noma albasan da tafarnuwan da kokomban, an bar saukar muku da zuman daga komai daga sama. Wannan kun ga Allah ya yi fushi kenan. Allah ya ce wa duribat alaihimuz zilla, malam aka yi musu tambari na kaskanci aka buga, wal maskana, Allah ya yi musu tambari na talauci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, mafi muni kuma suka dawo Allah ya yi fushi da su. Allah ya ce zalika, mun musu haka ne bi annahum, saboda su kanu yakfuruna bi ayatin lahi, sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, balma wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, suna kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. Zalika bima asaw, wannan saboda aka yi musu haka saboda irin rashin mutunci da sabawa Allah da suka yi, wa kanu ya taduna, da kuma ta'addanci da ƙetare iyaka da suka yi. Banu Isra'ila sun kai suna iya kashe annabawa. Akwai lokacin da aka ce a rana ɗaya sai da suka kashe annabi 70, annabi 70. To kaga nan yana da kyau musamman a cikin mutanenmu wanda suke yan uwan yan ɗariƙa, akan samu wasu kaga mutum yana takawa da ƙarfi, ai ni malam na san Allah, Allah ba zai mana komai ba, ba abin da zai sami Allah, ba zai maka komai ba. Shehu Tijjani ya ce yana daga cikin sharaɗin ɗariƙarsa adamul amni min makrillah. Kar ka amince cewa malam Allah ba zai iya mamayan kai da muke ka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ba ruwansa, in za a kashe annabi kai ma za a iya kashe ka. Haka ne?
Sannan ga 'ya'yan manzan Allah wanda sun fi, in ba annabawa ba, sun fi dukkan halittun Allah tsarki. Annabawa ne kawai suke gaba da su, Sayyidina Alhassan da Sayyidina Al-Husaini. Sayyidina Alhassan guba aka sa mai ya sha ya rasu, alaihi salam. Sayyidina Husaini datse kansa aka yi, dan Annabi Muhammadu ne. To waɗannan an yi musu haka, kai da ni waye kai? Da haka abu Allah a hankali. To Banu Isra'ila sun kashe annabawa, dan ka gane duniya kaskantaccen abu ne. Annabi Yahaya, Annabi Yahaya, kun san kansa a tire aka kawo aka ba wa karuwa hadiya. Annabi Yahaya fa, wata karuwa ta ce, wani ya neme ta da badala, ta ce to sharaɗin wani sarki, ta ce sharaɗin nema na da badala da kai, ina buƙatan kan Yahaya. Aka je aka datso kan Annabi Yahaya aka kawo wa karuwa a tire. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So kaga idan misali annabawan Allah, Allah zai iya jarraban su a haka, to kai kuma da ni da kai waye kai? Da haka abu Allah a hankali. Kullum ka dinga roƙon rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mutane wanda suke zuwa wajen Allah iri biyu ne: qaumun ja'u ila Allah bi salasilil imtihani wa qaumun ja'u ila Allah bi salasilil imtinani. Akwai mutanen dan Allah yana so ya jawo su kusa da shi, sai ya yi ta ba su wahala, a baka rashin kuɗi, a baka rashin lafiya, talauci in ya dame ka, sai ka ganka kullum ana liman daga ya zo ya shigo masallaci kawai sai kaga kai ma ka shigo ana sallah, Allah ka fitar da ni daga cikin talaucin nan, Allah ka. To ana fitar da kai zaka bar zuwa masallaci. Shi kuma Allah yana son ya ganka kusa da shi, sai ya barka a cikin talaucin. Akwai kuma mutane kashi na biyu waɗanda su kuma ja'u ilallahi bi salasilil imtinani, su kuma ni'ima aka yi ta musu. Wallahi ba da kuɗi, sallan ma ni ba zan yi ba. Na wani an ce ya baka je masallaci bai ce yana so ne sallan ya banni bani da kuɗi. A'udhu billahi, Allah ya kiyaye. To sai kaga wani shi kuma Allah yana son ya jawo shi, sai ya ta mai ni'ima, a baka kuɗi, a baka lafiya, a baka iyalai, a baka kaza, a baka kaza. In Allah ya maka wannan abun, sai ka ji kawai ka samu gamsuwa, sai ka ce kai, ubangijin da ya mun wannan ya cancanta in bauta masa. Kana ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ka rugo masallaci da gudu. To muna son Allah ya samu a wannan sahun, Allah ya samu a wannan sahun, ya zama na za mu dinga zuwa mu muna daga cikin mutanen da ya jawo su ta hanyar yi musu ni'ima, ba ta hanyar yi musu azaba ba. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dacar da mu. Anan za mu tsaya, za mu amsa tambaya ɗaya ko biyu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mu amsa, malam baya kiya zuwa karanta mana tambaya, mu amsa ko ɗaya ko biyu insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuma gobe in Allah ya kai mu insha Allah.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baya daga murya
Ce malam, menene hukuncin sana'ar tura waƙa da fina-finai da kuma littattafan zamani?
Ka sa bakin ka jiki ba a ji.
Wannan ya ce, menene hukuncin sana'ar tura waƙa da fina-finai da littattafan zamani?
Sana'ar tura waƙa da fina-finai, to ya danganta musan wani irin waƙa ne, wani irin fina-finai ne. Domin fina-finai sura suka tara, akwai fim ɗin da haramun ne kaɗa'an ka kalli shi kaɗa'an. Akwai fina-finan da suke kunshe da batsa, kaga wannan ai haramun ne. To ya kamata sai mu san wani irin fim. Akwai kuma fina-finan da kallon su ba laifi ba ne, waɗanda kamar irin su fim ɗin wanda suka taro ƙasas, zaka ga tarihin annabawa, tarihin sahabbai, wanda kana kallo zaka ga yadda suka rayu, an gane. To kuma a kila yana maganan irin fina-finan Hausa ne, to mu muna tsaka-tsaki akan fina-finan Hausa wanda aka yi shi da ilmantarwa a ciki, ba a yi abin da ya saba wa addinin Musulunci ba, ya saba wa shari'a, an yi shi don faɗakarwa, wannan muna tare da shi. Fina-finan da ya zama kuma akwai abubuwan da ya saba wa shari'a a ciki, wannan mun kauce masa. Sannan waƙa, ita waƙa ita ma haka take, hukuncinta shine mai kyau ɗinta mai kyau ne, mara kyanta mara kyau ne, haka waƙa take. Malamai sun rabu kashi biyu. In an ce waƙa, akwai waƙa da kiɗa kamar wanda mu shi muka sani a wannan zamanin, kuma ina tsammanin shi yake magana a kai. To wasu sun tafi cewa waƙa da kiɗa haramun ne bisa ga zahirin hadisi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, amma mu'allaki, wanda yake cikin sahihinsa, cewa za a samu wasu mutane a ƙarshen zamani za su halatta zina, za su halatta giya, za su halatta kiɗa. To sai suka tafi akan wannan. To amma hadisin, abin da malamai suka tafi, baya gwada zahirin cewan.
Haramcin kiɗa kai tsaye, saboda yanzu idan ka zo ka ce zaka haramta kiɗa, wanda ya ji kiɗa, hadisan yawanci duk da suke magana akan kiɗa ba su inganta ba, kaf ɗin su ma, ba ma yawanci ba, kaf duk ba su inganta ba. Alhamdulillah, na san Maladi ma yana da littafi sukutum da ya rubuta akan wannan. Duk hadisan da suke magana akai ba su tafi ba, kamar irin su Ibnu Hazm al-Andalusi sun yi magana akai, suna ganin cewa yanzu ka ɗauko kayan kiɗan ka, wani ya zo ya fasa maka ma, Ibnu Hazm ya ce wallahi sai ya biya ka kayan ka, sai ya biya ka. Kuma Ibnu Hazm dai kun san man huwa, huwa huwa, eh, huwa huwa. Ibn Hazm shi shine kowa ba a sata kai. To da ma sauran irin waɗanda suke sa al-Imamul Ghazali da sauransu. To kiɗa shi kamar yadda Maulana Shaida Rubuci yake faɗa ne, yace kaman kwalba ce. Idan ka ɗauko kwalban nan, misali Fanta ce wannan kwalban, to da fantan nan shan sa halal ne ko haramun? Shan sa halal ne. To kaga Fanta da kwalban Fanta sun halatta. Haka idan ka ɗauko kwalba, shi kuma giya ne a cikinsa, giya haramun ne ko halal? Haramun ne. Kaga ya zamana da giyan ciki ɗin da kwalban sun haramta. To shi kiɗa in an zo ana yin sa, meye a cikin kiɗan? Meye a cikin kiɗan? In a cikin kiɗan ana faɗan batsa ne, kiɗan ya zama haramun. In kiɗan kuma ana faɗan yaban manzon Allah ne a ciki, babu komai. Yanda wasu suke tsanantawa ba gaskiya bane. Duk wanda ya ji kiɗa, kiɗa haramun. Kuma ba yanda za a yi, shi ma in ya tashi dolansa sai ya ji kiɗa. Dole wayarsa za ta ce kililin kililin, ka ji kiɗa. In ka ce wani zai je wuta, kai ma sai ka je. Kana buɗe tibin gidanka zaka ga ɗiririn labarai, ka ji kiɗa. Kana buɗe rediyon ka ɗiɗiri, sai ka ji. Ba yanda za ka yi ka rabu, ko in kai in ma baka kana shiga cikin kasuwa ya kaji wani ya kunna. Mustahil kawai, ba yanda za a yi. Don haka abin da yake akwai shine kiɗa, abin da ya kunsa shi yake ba da hukuncinsa. An samu daga cikin manyan malaman hadisi akwai wanda ya shigo, babban malamin hadisi ne, ya shiga wani gari sai ya ji hatta akwai ɗaya daga cikin manyan shi ma malaman hadisi, sai ya je wajensa zai karɓa hadisi. Yana zuwa wajensa zai karɓa hadisi, shi malamin da ya je zai karɓa hadisin malamin mal Imam Bukhari ne. Da ya je zai karɓa hadisi kawai sai ya tarar da shi wancan malamin ana kaɗa mai garaya kilin. Sai ya ce, "Malami da kaɗa garaya?" Ya ce, "Wallahi ba zan karɓa hadisinsa ba." Shi kuma malamin sai ransa ya ɓaci, ya ce, "To tunda haka ne ba ku da fiqihu, daga yau ba zan ƙara gaya wa wani hadisi ba har sai in na kaɗa garaya, an kaɗa min garaya tukunna, sannan in fara ce maka haddasana fulan an fulan an fulan qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Sarkin garin da ya ji sai ya ce a kira shi. Da aka kira shi ya zo, sai ya ce, "Ina son ka zantar min da wani zance daga cikin zantukan manzo Allah." Sai ya daga kai ya kalli sarkin, sai ya yi dariya, sai ya ce, "Watakila labarin wa wanda ya zo wajen mu karɓan hadisi ya zo maka kenan." Sai ya ce, "Eh, ni dai ka gaya min hadisin manzo Allah." Sai ya ce, "To ilayya bil qi'an, a kawo min kayan kiɗa." Sai da aka zo aka dan kaɗa kadadan kadadan kadadan, sannan sai ya ce, "Haddasana fulanin an fulanin an fulanin an fulanin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Wannan ya tabbata yana nan. In za a ɗauko, malamai sun tattauna matsalan. Waɗansu waɗanda suke da ƙuntaccen tunani su ne yanzu a wannan zamanin zaka ga suna cewa wannan abin bai halatta ba. Kuma akwai kiɗa wanda shi kansa yana iya seta maka zuciya, yana seta maka ruhi. In kaga ana kada irin waɗannan abubuwan, sometimes in dai ba saban Allah bane a cikin su, sometimes kana ji baka jin zuciyarka tana karɓa, to ka binciki kanka, insaniyar ka bata cika ba. Akwai abin da ake kiransa al-musiqiyyal khalfiyya, sound background music, dan busa da za a sa ka ji, in ka ji zaka ji zuciyarka tana nutsuwa, zaka ji hankalinka ya daidaita. To wannan abin ba wanda zai haramta, kawai sai waɗanda suke da ƙuntaccen tunani. Akwai karatuttuka mun yi su akan kiɗa da a baya da sauransu. Insha Allah tabaraka ta'ala za a iya nema, ko in Allah ya ba mu dama wata rana za mu haɗa lakca sai a zo a yi. Amma kar haka ya bada dama wasu masu yin baɗala su je da su samo kiɗan da sun san ya saba wa shari'a, su je suna ta bugawa suna wa mutane disco. Ba irinsa muke magana ba. Ana maganin kiɗan da an sa yaban manzan Allah a ciki, an sa yaban sahabban manzan Allah, an sa iyalan manzan Allah a ciki. Wannan babu komai, a yi ta ji su fadan bege a ji su, su Hafiz Abdallah a ji su, ba komai, ba komai, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am, akramakallah. Sai kuma wannan shi ma yana cewa, assalamu alaikum ya Sheikh, menene hukuncin mutum yana azumi amma yana kallon tsiraici?
Yana azumi yana kallon tsiraici, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya tsare mu. Shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wanda bai bar maganan zurba, bai bar yin ƙarya ba, Allah baya buƙatan azumin sa, zai iya zuwa ya ci abincinsa ya sha ruwansa. To.
To wannan kawai maganan zur ne. To ballantana ce kana kallon tsiraici. To amma dai malamai sun tattauna, musamman fuqaha'u, musamman mazahibu huɗu ɗin nan da muke da shi, sun tattauna akan wannan mas'alan. Wasu suna ganin cewa baya karya azumi, amma kuma kayi babban laifi. Wasu kuma suna ganin cewa yana karya azumi, musamman in har ya kai haddin da an yi inzali. In an yi inzali, Allah ya saka wa mu shedara da alkhairi. Wani bawan Allah ya zo wajen shi, sai ya ce wa shi, sai shi ya ce a kawo abinci, wane bismillah. Sai ya ce wa shi, ai aka rama kan lawu muna waɗa'i. Ya ce muna waɗa'i, aka yi kasa uzu billahi. Kagan an ce waɗa'i, ai ka san takan mace shine waɗa'i. Sai ya ce muna waɗa'i, yana nufin muna taɗawu'i, muna azumin taɗawu'i. Sai ya ce muna waɗa'i. Da ya faɗa ka sai shi dariya, ya ce to Allah ya ƙara inzali. Sai shi ya ce Allah ya ƙara inzali. To wannan labari ne fuka a ce aka dan dariya. To ala ayyi halin, kun san shi da iya magana. To ala ayyi halin, wannan dai ita ce maganan malamai sun tafi. Abin da yake mafi kyau shine kar mutum ya kalla, saboda lokacin da kake kallo din zaka iya yin inzalin ma baka san kayi ba. To kaga ka bata azumin ka kai tsaye. Dan haka Allah ya tsare mu, wannan kuskure ne babba, Allah ya kare mu.
Na'am, akan makalla, sai kuma wannan yayi magana shi kuma akan inzali din ne yayin da mutum yake azumi amma kuma a cikin mafarki.
Inzali a cikin mafarki baya karya azumi, amma in inzali ne mutum yana faɗake da idansa, insha Allah azumin sa ya karye, Allah ya kiyaye.
Na'am, akan makalla, sai kuma wata wadda za mu takaita da ita shine wanda yayi magana akan wai sharifai wai in sun sa hannu a wuta wai baya kona su, wai shin haka ne shariftaka ko yaya ne abin yake?
E, sa hannu a wuta ba za ka ƙone ba, ba shi yake gwada kai sharifi ba ne, saboda akwai waɗanda za ka ga suna da maganin wutar, suna sa wutan suna sa hannunsu a cikin wutan ba su ƙonewa, amma haka baya gwada su abin nan sharifai ne, haka ne? To amma kuma al'asulu shi sharifin wuta ba ta ƙona shi. Na ga akwai malamin da yake faɗa an ce sharifi wuta ba ta ƙona shi, ya ce ƙarya ne wannan, duk yayi mayayi mane. To wallahi gaskiya ne. Ka san su suna da hassada da waɗannan duk wani girma da aka raba wa manzo Allah, suna ƙoƙarin su ga sun barar da wannan girman, ba su son su ji manzo Allah yana da wani ɗaukaka ko yana da wani girma. To wannan abin ba ƙaramin hatsari ba ne. Da gaske ne sharifi jinin manzon Allah, to wutar lahira ba ta ƙona shi ba, ya za wutar duniya ta ƙona shi? Gaskiya ne, shi ma da yake faɗan dan ba sharifin ba ne, dan ba sharifin ba ne. Kuma duk wanda bai ta'allaka da sharifai da wuta ba ta ƙona su ba, in ya je sai ya shiga wutan jahannama. Wannan haka manzo Allah ya faɗa, ali baiti ka safinatu nuhin man ta'allaqa bihim naja, iyalan gidana kaman jirgin annabi Nuhu ne. Manzo Allah ya ce wanda ya riƙe iyalan gidana ya tsira ranar lahira. To kai kana inkari ma tun a nan wutan duniya za ta kona su, ma'ana kaga wutan duniya za ta kona su yana nufin ballantana na lahira kenan, kaga ma'ana za ta kona su. To kuma haramun haramun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya sha jinin manzon Allah, ba iyalin manzon Allah ba ne, jinin ya sha, manzo Allah ya ce babu kai babu wuta har abada. To ya kuma wanda ya fito daga jikin annabi Muhammadu? Da gaske ne sharifai wuta ba ta kona su. Wanda kaga suna inkarin wannan makiyan manzo Allah ne, makiyan sharifan ne. Allah ya datar da mu, Allah ya tsarkake mana zuciya. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadrin daraja. Na'am, akram Allah.
Da yake lokaci idan aka ce zawal azhar ta shigo, to amma idan su suka yi sallah na baya in sun zo suka yi sallah, ko kuma su ce a an yi sallah ne to a sai ka zo su ce ai tun ana karɓa. To kuma wannan suke ce
A wannan wasa ne, cewa tun ana karɓa wasa ne, ba suna nufin sallah bai karɓu ba.
To na.
Eh, ba ana nufin sallah. Wasu zaka ga misali an yi sallan isha'i yanzu a nan, sai wani yayi latti sai ya zo, sai aka ce kun yi sallah ne, sai ka ce a mun yi sallah tun ana karɓa, ma'ana tun ana karɓa. To amma dai kawai ma'ana sallah dai ita an fi santa. Manzo Allah ya faɗa cewa yana daga cikin abubuwa mafiya kyau as-salatu fi awwali waqtiha, ayi sallah a farkon lokacin ta, kar ya zama na mutum kawai yana misali sai za ka yi sallan, sai an zo za a yi sallan la'asar sai a ganka kana azahar, in an zo ana magariba sai a ga kana la'asar, an zo ana isha'i sai a ga kana magariba. Kaga wannan duk bai dace ba. Yawa bai dace ba, amma ba shi yake gwada sallah mutum ba zai karbo. Duk da akwai kishiyoyin musu salafawa suna da fatawan cewa sallah ma in ya shige maka ba sai ka biya ba, wai ka yi babban laifi, ba sai ka biya ba. Malam kar ka yadda da wannan fatawan, ka biya.
In ina bin ka bashi, sai ya zama na ce gobe za ka biya ni bashi na, sai gobe ta shige baka biya ni ba, sai in ce shikenan, ba sai ka biya ba, je ka yi istighfari. Haka ake yi. Jibi zuwa zan yi in ce ban bashi na, jiya muka yi da kai. Ba haka ba ne? Da haka duk wanda sallah ta shige masa ya tabbatar ya biya. Kar ka yadda ka yi wasa da sallah. Jiya mun yi magana akan sallah, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake kawo mutane rudu. Kaga mutum ya zo ya tarar da mutum yana nafila, wai sai ya ce masa yalla maza, kai fa nafila yake yi, kai kuma za ka yi sallar isha'i. Kamar yanzu yadda aka yi tarawihi, sai ka zo ka tarar da mai tarawihi, wai sai ka bi shi wai ku yi sallar isha'i. Wannan bambadanci ne wallahi tallahi. Malamai sun tattauna akan mas'alan, amma magana ta gaskiya ba kuskure ne wallahi, kuskure ne. Kar a yadda biye wannan abu. Ko kaga mutum ya zo yana sallar la'asar, kai za ka yi azahar, sai ka ce wai za ka bi shi. Ta yaya? Ni zan je Kano, kai za ka je Gombe, sai ka ce mu shiga mota ɗaya. Ya hanyar zai haɗu? Ba zai haɗu ba. Wannan duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake kawo mutane, aka raba su da fiqihu, aka raba su da malaman fiqihu, aka raba su da abubuwa wanda suke waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Za mu samu lokaci, an yi karatuttuka a kai, amma za mu ƙara yi insha Allah.
Akan hakan ba sai kuma masu fatan alkhairi da ta'aziyya da sauransu suna da yawa.
Eh to alhamdulillah, akwai magana na ƙarshe, barin isar kawai. Allah ya saka ba wanda suke ta turo saƙon taziya, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Sannan kuma magana ta ƙarshe, nambar da aka sa ake gani wanda take na WhatsApp da ake turo tambayoyi, ba namba ta bace, ga me namba Shawal Bayaki. Wasu naji ya turo mun audience suna ta zatanni ne, ba ni ba ne, ba ni ba ne, Shawal Bayaki ne da shi ake magana. Sannan na ƙarshe, muna ƙara jaddadawa, kullum za mu yi ta faɗa, ƙofar asusun mu a buɗe yake na batun gidauniyar marayu, sawa'un kaya ne ko kuɗi ne ko ma menene zaka bayar wanda zaka taimaki marayu. Amma muna ƙara jaddadawa cewa duk wanda ya san zai ba da kaya da za a taimaki marayu da shi, to da Allah kare kawo mana tsofaffin kaya. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuka fi son sa. Yau don haka ya zamana in zaka bayar, in sabon ɗinki ne, in yadi ne zaka kawo, in kaza ne, kuma inda hali mun fi son a kawo mana na ƙananan yara maza da kuma na mata. Shi waɗannan su muka fi buƙata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.